إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A kai tsaye, insha Allah ta'ala, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu tafi kan wannan matashiya da ta tara mu, shine sakarcin Ɗan Tatsine ya bayyana wajen amsa tambayoyin Malam Kabiru Gombe. Wannan ita ce matashiyarmu, wannan shine topic ɗin da muka yi alkawarin gabatarwa a daidai wannan lokaci. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A ƴan uwa musulmi, wato abin za ku ga ina cikin annashuwa sosai. Za ku ga ina cikin annashuwa sosai saboda sakarcin Ɗan Tatsine. Sakarcin Ɗan Tatsine ya bayyana. Sakarcin Ɗan Tatsine ya bayyana sosai. To dama ba abun mamaki ba ne. Mutumin da ya kasa gane cewa ba za a iya yin addinin musulunci ba sai manzon Allah ya yi magana, mutumin da bai iya gano wannan ba, don wato al'aurarsa ta bayyana an gano sakarai ne, ai ba abun mamaki ba ne. Ai sakarci dama ya ƙare cikin mutumin da yake tunanin za a iya yin addinin musulunci a gama ba tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce komai ba. Maganar Allah ta wadatar, ba a buƙatar manzon Allah ya ce komai. Ai sakarci ya ƙare a nan. Ai sakarci ya ƙare a nan. To amma mu je ku ji waɗannan tambayoyi na Malam Kabiru Gombe da kuma yanda Malam Ɗan Tatsine ya yi ƙoƙarin amsa waɗannan tambayoyi da kuma abin da ya bayyana na sakarcinsa da wato shirme irin nasa. Na farko, abin da Ɗan Tatsine bai gane ba, tambayoyin nan na Malam Kabiru Gombe gadar zare ne. Wato gadar zare ce Malam Kabiru Gombe ya yi wa Ɗan Tatsine. Sai ko ga Ɗan Tatsine ya zo ya faɗa. To shine abin da yake ta ban dariya tun ɗazu da nake ƙoƙarin fara karatun, kuka ga kama akwai alamun wato annashuwa a fuskata. Shine Malam Kabiru Gombe shine ya shirya wa Ɗan Tatsine gadar zare. Shi Ɗan Tatsine ya ɗauka tambayoyin nan tambayoyi ne da aka yi masa, ake buƙatar ya zo ya yi bayani yaya za a haɗa bakin ayoyin nan. An ba shi aya ta ƙur'ani, an ɗauko wata aya ta ƙur'ani, kowace aya ce ta ƙur'ani. Sai aka ce ga ayoyin nan, wato kamar yadda na faɗa, su tambayoyin Malam Kabiru Gombe gadar zare ce Malam Kabiru Gombe ya yi wa Ɗan Tatsine. To amma Ɗan Tatsine bai gane ba, da ke sakarai ne. Ayoyin da Malam Kabiru Gombe yake bashi cewa ga aya a suratu kaza, ga kuma aya a suratu kaza, waɗannan ayoyin zahirinsu suna cin karo, wannan tana ƙaryata ‘yar uwarta, ya za a yi a haɗa bakinsu? Abin da ake buƙata wajen Ɗan Tatsine ya yadda cewa eh, zahirin ayoyin akwai cin karo, akwai buƙatar sai an ba wa malamai Sun ce mana ga yanda za a fahimci ayoyin ta yanda zai zama babu cin karo tsakaninsu. Wannan shine iya abin da ake buƙata ɗan Tatsine ya yadda cewa ayoyin Ƙur'ani a junansu akwai ayoyin da sai an ba wa malamai sun warware wa mutane, amma ba haka ba mutane za su dinga yi wa ayoyin kallon cewa sun ci karo. To in dai ayoyin Ƙur'ani a junansu yakan bayyana ga mutane cewa wannan ayar ta ci karo da ‘'yar uwarta aya ta Alƙur'ani, sai an ba wa malamai sun warware mana. In dai wannan magana ta tabbata, to ina mamaki dan ayar Ƙur'ani ya bayyana ga mutane cewa ta ci karo da hadisi, shi ma sai a ba wa malamai. To ayar Ƙur'ani da ayar Ƙur'ani ma ya bayyana cewa suna cin karo sai da aka ba wa malamai suka warware, to ina kuma ai ba abin mamaki ba ne dan hadisi ya bayyana cewa yana cin karo da ayar Alƙur'ani, ai ba abin mamaki ba ne. Sai a ba wa malamai a ce malamai ku warware mana. Kama yanda ayoyin Ƙur'ani a junansu sukan bayyana a zahiri suna cin karo, sai an ba wa malamai sun warware. Iya wannan ake buƙatar ɗan Tatsine ya yadda cewa akwai ayoyin Ƙur'ani da yawa da suke buƙatar sai an ba wa malamai sun warware wa mutane kafin mutane su fahimci cewa ba cin karo tsakanin ayoyin. Da haka jawaban da ɗan Tatsine ya je ya bayar, ko su zama su ne jawabai na daidai ko su zama kwaɓa ce, duka wannan bai shafe mu ba, wato ba abu ne mai mahimmanci ba. Kawai in dai ɗan Tatsine ya yadda cewa akwai buƙatar a ba da amsa, ayoyin nan suna buƙatar a yi bayani, in ba haka ba mutane za su yi musu kallon sun ci karo da juna. In dai ɗan Tatsine ya yadda da iya nan, iya nan, iya nan, idan ɗan Tatsine ya yadda da iya nan, shikenan gadar zaren da Malam Kabiru Gombe ya shirya masa ya faɗa, ya faɗa gadar zaren da aka shirya masa iya nan. In dai ka yadda cewa akwai ayoyin Ƙur'anin da in ba a bawa malamai sun warware ba mutane za su ci gaba da musu kallon akwai cin karo tsakaninsu, to ai min babi aula. Kaga kenan ba abun mamaki ba ne hadisi da aya idan ba a bawa malamai sun warware ba mutane su yi musu kallon akwai cin karo, ba abun mamaki ba ne, saboda ayoyin ma a junansu haka abun yake. Ayoyin ma ga su nan da yawa a junansu, in dai ba a bawa malamai sun warware ba to mutane za su iya cewa aya kaza da aya kaza sun ci karo. Allah ya ce fa idza nufikha fis suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Allah ya ce fa idza nufikha fis suri, idan aka busa ƙaho ranar gobe kiyama, fala ansaba bainahum yawma idhin, babu wani kusanci, babu dangantaka, babu wata ƴan uwantaka da za ta amfani mutane, wala yatasaaluna, kuma mutane babu wanda zai wa kowa magana. Cikin suratul Safati kuma sai Allah ya ce wa aqbala ba'dhum ala ba'din yatasaaluna. Can Allah ya ce la yatasaaluna, nan kuma wa aqbala ba'dhum ala ba'din yatasaalun, fala ansaba bainahum yawma idhin wa la yatasaaluna, wala yatasaaluna, nan kuma wa aqbala ba'dhum ala ba'din yatasaaluna. Kuma duka ayoyin suna magana ne game da ranar tashin alkiyama. Cikin suratul Safati, cikin Safati Allah ta'ala yayi magana game da uhshurul ladhina zalamu wa azwajahum wa ma kanu ya'budun min dunillahi fahduhum ila siratil jahim waqifuhum innahum mas'ulun ma lakum la tanasarun bal humul yawma mustaslimun wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalun. Kaga ranar tashin alkiyama ake magana, uhshurul ladhina zalamu wa azwajahum wa ma kanu ya'budun, a tashe su daga kabarinsu, a tashi azzalimai, a tashi mushrikai da arna. A ƙarshe Allah ya ce wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalun, sai sashin su ya koma yana tattaunawa da sashi, sai suka koma suna mayarwa da juna zance.
Can kuma sai Allah ya ce fa idza nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaaluna. Can kuma Allah ya ce idan aka busa ƙaho ranar gobe kiyama, babu kusanci, babu dangantaka da za ta yi wa mutane amfani, sannan za ka ga kowa ya yi shiru, ta kansa yake yi, ba wanda yake magana da kowa. To wannan ayar ta ci karo da waccan ayar. Idan da a irin salon da Masussuka yake yi wa hadisan manzan Allah da ayoyin Alƙur'ani, irin salon da Masussuka yake wa hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ayoyin Alƙur'ani, da sai mu ce ayan nan ta cikin Suratul Safati ta ƙaryata waccan ta cikin Suratul Mu'minun. Sai mu ce to ɗaya ce gaskiya, ɗaya kuma ƙarya ne. Shikenan, kafirci kenan. Da za mu ɗauko irin salon da Masussuka yake wa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ayoyin Qur'ani, nan Allah ya ce ƙarara, Allah ya ce wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaaluna, nan kuma Allah ya ce wala yatasaalun. Shikenan, sai mu ce wannan ayar ta ƙaryata wannan, ko dai mu ce duk ayoyin ƙarya ne, ko mu ƙaryata ɗaya mu ɗauki ɗaya. Amma in dai Masussuka ya yadda cewa eh, gaskiya nan idan ba a bawa malamai sun warware mana ba, za mu ci gaba da kallon ayoyin nan a matsayin sun ci karo da juna. In dai ya yadda da cewa ayoyin Ƙur'ani a junansu cin karo yana bayyana tsakaninsu, sai an bawa malamai sun warware, to ai hadisi da aya su suka fi cancanta wannan ya faru tsakaninsu. In dai tsakanin ayoyin Ƙur'ani a junansu akan samu cin karo, sai malamai sun warware mana da ilimi, to aya da hadisi shi ya fi cancanta a samu cin karo, sai dai mu bawa malamai su warware mana da ilimi. Shikenan, idan malamai suka warware suka yi bayani, shikenan, magana ta ƙare. To kun ji gadar zaren da Malam Kabiru Gombe ya yi wa wannan sakarai ɗan tatsi ne. Da ya masa gadar zare, sai kuwa ya fito ya nuna cewa lallai shi ɗin sakarai ɗin ne. Abinda Malam Kabiru Gombe yake so ya kama shi da shi, sai gashi ɗan Tatsine ya zo ya tabbatar. Dama iya nan ake buƙata, amma wannan amsoshin da zaka bayar, ai ba ma buƙatar amsoshinka, ai dama mun san kwaɓa zaka yi. Kawai iya abin da muke buƙata, ka yadda cewa akwai buƙatar a bada amsa ɗin tsakanin ayoyin. In ba a bada amsa ɗin ba, akwai matsala, mutane za su dinga kallon ayoyin a matsayin sun ci karo da juna. In dai ka yadda da iya nan, shikenan, abin da ake nema ya samu. Amma amsar da zaka zo ka bayar, galibi duk kwaɓa ka bayar, amma kwaɓar ma da ka bayar yayi. Ku gane jama'a? Allah ya sa kun fahimce ni. Wato abin da Malam Kabiru Gombe yayi wa Masussuka shi ake kira sawa'un alaihim astaghfarta lahum. Ita Malam Kabiru Gombe yayi wa Masussuka, sawa'un alaihim yayi masa, sawa'un alaihim astaghfarta lahum aw lam tastaghfir lahum. Ita aka yi wa ɗan tatsine sai ya faɗa. Sawa'un alaihim yayi masa, saboda ka ba da amsa daidai ayoyin nan guda biyu, ka ba da amsa daidai, ka warware su yanda malamai suke warwarewa, ko ka yi kwaɓarka ka ce ita ce amsa, abin da ake buƙata ya samu. Iyakacin ka buɗe bakinka ka ce za ka ba da amsa, iya nan ake buƙata. Sakarai washi ya ɗauka wai za a tattauna ne akan amsoshin da ya bayar. Wai ya ɗauka amsoshin da ya bayar ne za a tattauna a kansu, cewa amsoshin nan daidai ne ko ba daidai ba ne. Ai amsoshinka su zama daidai, su zama ba daidai ba, sawa'un alaihim. Su zama daidai, su zama ba daidai ba, ai ba wani abu ba ne mai mahimmanci. Iya abin da yake da mahimmanci a wajenmu, ka yadda cewa sai an ba da amsa. Ayoyi ne na Ƙur'ani, duk biyun ayoyi ne, duka ayoyin Ƙur'ani ne su biyun duka, amma suna buƙatar sai an yi jawabi, sai an yi bayani. Allah ya sa jama'a kuna fahimta ta. Allah ya sa kuna fahimta ta. To bari mu zo, bari ku ji.
To bari ku ji. Kai, amma Ɗan Tatsine ba ƙaramin sakarai ba ne, ƙaton banza, ƙaton wofi. Sakarai. Bari ku ji.
Alaramma, ci gaba da aya.
فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية.
Dakata, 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 ɗan gari, dakata, ɗan gari. Allah ya ce fa in kanu aksara min zalika. Idan ƴan uwan da aka mutu aka bari suna da yawa, to a tattara su gaba ɗaya, fahum shuraka'u fi sulus, sai a raba dukiyar kashi ɗaya uku, sai a ɗau kashi ɗaya a basu, a ce to wannan kashi ɗaya a raba musu. Kashi ɗaya za a ɗauka a raba musu. In ji wa?
Allah.
To amma wajen rabon ya za a yi rabon? Sai Allah ya ce fahum shuraka'u, sun zama partners fi sulus, a cikin sulus. To mu je wacce aya ta ƙarshe, ita kuma ya ta ce a yi?
فللذكر مثل حظ الأنثيين.
Fa in kanu ikwatan rijalan wa
فإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين.
A wajen rabon gado na kalala, in ji Allah madaukakin sarki.
Jama'a, nan Malam Kabiru Gombe a wani ɓangare na tambayoyin da ya jefa wa Ɗan Tatsine, gadar zare, gadar zaren da ya yi wa Ɗan Tatsine, daga ciki sai kawo masa ayoyi guda biyu cikin Suratun Nisa'i. Aya ta farko: walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna walad, fa in kana lahunna waladun falakumur rubu'u mimma tarakna min ba'di wasiyati yusina biha aw dayn, walahunna rubu'u mimma taraktum in lam yakul walahunna rubu'u mimma taraktum in lam yakul lakum walad, fa in kana lakum waladun falahunna thumnu mimma taraktum min ba'di wasiyatin tusuna biha aw dayn, aw min ba'di wasiyatin tusuna biha aw dayn ghayra mudar. Sai Allah ya ce wa in kana rajulun yurasu kalalatan aw imra'atun wa lahu akhun aw ukhtun falikulli wahidin minhum as-sudus, fa in kanu akthara min dhalika fahum shuraka'u fi thuluth min ba'di wasiyati yusa biha, min ba'di wasiyati yusa biha aw daynin ghayra mudar, wasiyatan min Allah, wallahu alimun hakim. Ina ma da muna fahimta. Wannan ayar ta ƙunshi magana kan rabon gado na kalala. Wane ne kalala? Mutumin da ya mutu ba shi da iyaye kuma ba shi da ‘ya'ya, ba sama ba ƙasa, sai dai hashiya, ‘yan uwa, ko uwa ɗaya uba ɗaya, ko uba ɗaya, ko uwa ɗaya kawai. Kalala, wa in kana rajulun yurasu kalalatan. Wannan aya ta yi bayanin ya ake rabon gadon kalala. Ƙarshen Suratun Nisa'i: yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala in imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun falaha nisfu ma taraka wa huwa yarithuha in lam yakul laha walad, wa huwa yarithuha in lam yakul laha walad, fa in kanat tasnatani falahuma thuluthani mimma taraka min ba'di wasiyatin yusi biha, fa in kanat tasnatani falahuma thuluthani mimma taraka, wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisa'an falidhakari mithlu hazzil unsayayn, yubayyinu Allahu lakum an tadillu, wallahu bikulli shay'in alim. Ita ma wannan ayar ƙarshen Suratul Nisa'i tana magana ne kan kalala. Ita ma tana magana kan kalala. Sai aya ta farko ta faɗi abin da yake saɓanin abin da aya ta biyu ta faɗa. Ina fata muna fahimta. Aya ta farko sai Allah ta'ala ya ce fa in kanu aksara min zalika fa hum shuraka'u fi thuluth. Fa in kanu aksara min zalika fa hum shuraka'u fi thuluth.
A can ƙarshen sura kuma sai Allah ya ce wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisa'an falizzakari mithlu hazzil unsayaini. Idan mutum ya mutu bai da iyaye, bai da ‘'ya'ya, ga yanda za a yi rabon gadonsa. A aya ta farko aka ce za a haɗa su da mazansu da matansu, za a raba musu thuluth, 1/3 na dukiyarsa, kuma ba lizzakar mislu hazzul unsayaini za a yi ba, kowa za a bashi gwargwadon abin da aka bawa kowa a cikin aya ta farko. Ina fata muna fahimta. A aya ta biyu kuma sai ta ce wa in kanu aksara min zalika wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisa'an falizzakari mislu hazzil unsayaini. To abinda yake faruwa nan, ko kun gane ko ba ku gane ba, abinda ake nufi a ƙarƙashin waɗannan ayoyin, abinda waccan ayar ta faɗa ya ci karo da abinda waccan ta faɗa. To ya za a yi? Ya za a yi? Ya za a yi a warware? Shikenan aka jefa wa Masussuka a matsayin tambaya. Kai, kafin ma a jefa masa tambayar, shi Malam Kabiru Gombe ya warware. Ya warware, ya ce ga yanda amsar take a wajen malamai. To ko a nan ɗan tatsine da yana da wayo, ai zai gane, a'a, wace irin wannan, wace irin tambaya ce wannan? Ka gama tambayar ka ba da amsa kuma ka ce har yanzu kana tambaya ta. Ko gane jama'a? Da ɗan tatsine yana da wayo kenan. Ɗan tatsine da yana da kai. Da yana da kai, ai Malam Kabiru Gombe sai da ya warware. Yace ai sunna ta warware, waccan ayar tana magana ne kan a aya yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala, ita tana magana kan idan ya bar ƴan uwa shaƙiƙai, ƴan uwa maza da mata da suke uwa ɗaya uba ɗaya, shine aka ce lizzakari mislu hazzul unsayaini, haka za su raba. Amma in li ummai ne ko li abbai ne, to shine za a raba musu gadan fahum shuraka'u fi thuluth, fa in kanu aksara min zalika fahum shuraka'u fi thuluth. Za a raba musu, a bawa kowa daidai da daidai, maza da mata ba bambanci. Idan ƴan uwan da shi kalala ɗin ya bari, ya bar su wato ƴan uwa ne li ummai ko li abbai. Kabiru Gombe ya faɗi wannan. To kaga kenan da iya amsar ake buƙata, to ai an baka, an maka open kenan, open examination, an maka tambaya a buɗe, an kuma baka amsa. Da ɗan tatsine yana da wayo sai ya gane, kai, waɗannan tambayoyin fa akwai wata gadar zare ƙarƙashin su. Saboda an amsa tambayar ma kafin ma a gama bani tambayar sai da aka amsa ta. Aka ce ga yanda ake warware tsakanin ayoyin, ga yanda malamai suka haɗa. To me ake buƙata kenan wajen ɗan tatsine? Ya yadda cewa akwai buƙatar a yi bayani ga al'umma, in ba haka ba mutane za su iya yi wa waɗannan ayoyi kallon cin karo da juna. In ba a yi bayani ba, mutane za su iya yi wa ayoyin kallon cin karo da juna. Iya wannan ake so ɗan tatsine yadda. To shi ya ɗauka wai ita amsar ce zai je shi ma ya kawo tasa, shi ne je ya yi kwaɓarsa, wai shi ma ga tasa amsar. Ina ba da fahimta. Shi ne shi ma ya je ya yi kwaɓarsa, ya ce ai ga ta yadda za a yi a bada amsar. Kun gane? Ba amsar da za ta haɗa bakin ayoyin ake buƙata a wajenka ba. Ka yadda cewa ayoyin suna buƙatar a bawa malamai su yi bayani don haɗa bakinsu. In ka yadda da iya wannan, to ka faɗa gadar zaren da Malam Kabiru Gombe ya maka. Ku gane jama'a? Ya faɗa gadar zaren da aka yi masa. Ma'ana, tunda dai ayoyin Ƙur'ani a junansu yakan bayyana cewa akwai cin karo tsakaninsu, matuƙar ba a danƙa wa malamai sun warware ba. Ayoyin Ƙur'ani a junansu akwai cin karo in ba a bawa malamai sun warware ba. To kenan aya da hadisi ma ai ba abin mamaki ba ne dan ya zamana ya bayyana cewa akwai cin karo. Abin da za a yi shine a bawa malamai su warware. In dai aya da aya, aya da aya akwai cin karo tsakaninsu sai malamai sun warware, to aya da hadisi ai su yafi ma cancanta. Ba za mu yi mamaki ba dan mun ga aya da hadisi akwai cin karo a tsakaninsu.
Sai mu ɗauka mu bawa malamai su warware. Yanda da aya da aya ‘yar uwarta ya bayyana gare mu cewa sun ci karo, muka bawa malamai suka warware mana. To haka hadisi da aya, me zai hana ba za mu bawa malamai ba? Kawai sai mu samu data, sai mu zauna, sai mu ce ƙarya ne, hadisin ƙarya ne, sun ci karo. Sai mu nemi wani baƙauyen mai jan baƙi, sai mu nemi wani baƙauyen alaramma, mu ce masa mu je mu ha jawo ayar. Ina ba da muna fahimta, ya jawo aya, sai mu ce ta ci karo da hadisi, sai mu ce a tashi a dawo ran Alhamis. Wani irin iskanci ne wannan, Masussuka? Allah ya tsine ma albarka. Wani irin iskanci ne wannan? Gashi nan ka yadda cewa ayoyin Qur'ani a junansu a bawa malamai su duba. Jama'a, ku tsaya ku ji.
A wannan aya sai ya ce fahum shuraka'u fi sulusi. A wannan aya sai ya ce fa in kanu ikhwatan rijalan wa nisa'an, sai ya ce falizzakari mislu hazzil unsayayn. Malamai suka ce nan da aka ce fahum shuraka'u za su yi tarayya a cikin sulusi, to za a raba musu ne bitaswiya, daidai wa daida, da namiji da mace. Ba za a ba namiji rabon mata guda biyu ba. In su 10 ne, an bar 50,000, sai a ba kowa 5,000 5,000, shi kawai riga sai iska. Amma a wannan ayar sai Allah ya ce fa in kanu ikhwatan rijalan wa nisa'an falizzakari mislu hazzil unsayayni. Idan maza ne da mata, namiji a bashi rabon mace guda biyu. Kenan idan 30,000 aka mutu aka bari, maza a basu nawa? 20,000 20,000. Mata a basu nawa? 10,000 10,000. Ah, wacce aya ta ce a raba daidai, wannan aya ta ce a raba lizzakari mislu hazzil unsayayni akan rabon gado na kalala, an zo baiwa ƴan uwa rabon su. To wanne za mu ɗauka mu yi aiki da shi dan Kala Kato? Za mu raba daidai wa daidai ne, ko kuma za mu raba lizzakari mislu hazzil unsayayni? Ga ayoyi guda biyu a cikin sura ɗaya. Wannan a farkon surar ta ce a raba daidai, wannan a wajen ƙarshen surar ta ce an zo rabawa a yi lizzakari mislu hazzil unsayayni. Dan Kala Kato bakin arne, ka gaya mana cikin wannan ayoyin da wace za mu yi aiki, wace za mu jefar da ita. Kenan sai mu ce ba za mu yi aiki da Qur'ani ba, saboda Qur'ani yana cin karo da juna. Ya za ka yi ka warware wannan matsalar? Sai ka dawo ga sunna, rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaya suka yi? Sai suka ce ba cin karo tsakanin ayoyin. Wayannan ƴan uwa da ake magana a farkon wannan sura, ana magana ne akan ƴan uwa li'ummai. Waccan ƴan uwa da ake magana akan su a ƙarshen sura, ana magana akan ƴan uwa shaƙiƙai. Wannan sai a apply ɗinta akan ƴan uwa li'ummai, waccan a apply akan ƴan uwa shaƙiƙai. Ba cin karo da juna. Qur'ani ba shi ya zo ya faɗa ya ce wannan li'ummai ba.
Jama'a, wannan ita ce maganar da nake faɗa. Na ce ɗan tatsi ne da yana da kai, ɗan tatsi ne da yana da wayo, to a nan zai gano ya ce, to wannan wace irin tambaya ce? An tambaye ni kuma an warware, an ma warware tambayar, kuma wai har yanzu ana jira na nima in zo in yi magana. To a nan ɗan tatsi ne da yana da wayo zai gane gadar zare ce aka shirya masa. Wato ba ita ainihin amsar ake buƙata ba, amsar kawai ka kawo ita amsar karan kanta ba ita ake buƙatar ba, ka yadda kawai cewa ayoyin suna buƙatar a ba da amsa. In dai ka yadda cewa ayoyin suna buƙatar a ba da amsa, a warware wa mutane, in ba haka ba mutane za su yi musu kallon cin karo da juna. In dai ka yadda da wannan, to shi kenan fa ka faɗa cikin ramin da aka shirya maka. Ka faɗa cikin ramin Malam Kabiru Gombe. Ka ina ba da gabance ni, ka faɗa ramin da aka shirya maka, ka faɗa. Ka faɗa kirf cikin ramin. Amma jama'a, kun san me abun mamaki? Ku tsaya ku ji amsar ɗan tatsi ne. Ku tsaya ku ji amsar ɗan tatsi ne.
Ya za ka yi ka warware wannan matsalar? Sai ka dawo ga sunna, rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaya suka yi? Sai suka ce ba cin karo tsakanin ayoyin. Wayannan ƴan uwa da ake magana a farkon wannan sura, ana magana ne akan ƴan uwa li'ummai. Waccan ƴan uwa da ake magana akan su a ƙarshen sura, ana magana akan ƴan uwa shaƙiƙai. Wannan sai a apply ɗinta akan ƴan uwa li'ummai, waccan a apply akan ƴan uwa shaƙiƙai. Ba cin karo da juna. Qur'ani ba shi ya zo ya faɗa ya ce wannan li'ummai ba, ba Qur'ani ne ya zo ya faɗa ya ce wannan shaƙiƙai ba. A sunna aka samu, sunna ta warware matsalar. Ba wanda yake fasara ayar a sunna wata matsala.
Saboda haka wannan tambayoyin guda biyu ka ansa mana su daga nan zuwa sanda za a hura ƙaho.
To, jama'a, ku tsaya ku ji amsar Masussuka akan wannan.
Na 32 ya ce to fa in kanu aksara min zalika fa hum shuraka.
وإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصي بها أو دين غير مضار.
Ya isa. Sai ya ce to nan gashi an ce fa in kanu aksara min zalika fa hum shuraka fi sulusi. Idan sun wuce haka, sai aka ce to za su yi tarayya ne a cikin sulusi, ɗaya cikin uku. Sai ya ce to nan kuma ko da maza ne ko mata. Sai ya ce to gashi kuma can ƙarshe an ce wa in kanu ikhwatar rijalan wa nisa'an.
وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين.
To nan gashi an ce za su yi tarayya cikin sulusi, can kuma an ce su yi zakari misal hazzil unsayni, su wanda za su gaji kalalan ne. Ya ce to me dalilin haka? Dalilin shine waccan aya dai ta Suratul Nisa'i da ta ce maka yusikumullahu fi auladikum lizzakari mislu hazzil unsayni, saboda yan uwan wannan ya zo na ɓangaren uba ne shi dan uwan, wannan kuma na ɓangaren uwa ne.
Gaskiya ne.
To tsakanin bambancin gadon namiji da mace ya sha daban, ba iri ɗaya ba ne. Shi yasa aya ta ce maka lizzakari mislu hazzil unsayni.
mislu hazzi
To a ina ne aka ce wannan kalala ɗin, ikhwatun ɗin, akhun au ukhtun ɗin, a ina ne Qur'ani ya ce li ummai ne ko shaƙiƙai ne ko li abbai ne? Wace aya ce ta faɗa? A ina ne aya ta ce wannan akhun au ukhtun ɗin nan shaƙiƙatai ne ko kuma li abin ko li ummin? A ina ayar ta faɗa? Ayar ba ta yi wannan maganar ba. Ayar ba ta yi wannan maganar ba. Amma mu je a haka, Masussuka, duk kwaɓar da ka yi, ka gane? Na gaya maka cewa Malam Kabiru Gombe ya maka sawa'un alaihim. Duk kwaɓar da ka yi ya yi. Idan ka ba da amsa daidai ta ilimi ya yi, idan ka yi kwaɓa shi ma ya yi. Ina fata muna fahimta. Saboda iya abin da muke buƙata, ka yadda cewa ayoyin nan sai an yi bayani kafin mutane su gane cewa ba cin karo tsakaninsu. To naka bayanin naka, ka zo ka yi kwaɓar da za ka yi da shirme da kame-kame, ko kuma ka zo ka yi magana ta ilimi wacce take daidai, duka sawa'un alaihim. Ka gane? Sawa'un alaihim, an riga an shirya ma gadar zare kuma ka faɗa. Tunda dai ka yadda cewa ayoyin nan idan ba a yi wa mutane bayani ba, za su yi musu kallon cewa wannan ayar ta ci karo da ‘yar uwarta aya ta Alƙur'ani. In dai ba a yi wa mutane jawabi ba, to mutane za su yi wa ayoyin kallon cin karo da juna. To kaga kenan hadisi da aya ai ba abin mamaki ba ne don mutane sun musu kallon cin karo da juna, matuƙar ba an kai wa malamai an nemi jawabi a wajensu ba. In dai aya da aya sai an kai wa malamai sun yi jawabi sannan ake gane cewa ba cin karo, to haka ma hadisi da aya shi ma malamai za a bawa su yi jawabi su warware, sai a gane ba cin karo. Wato abin da kake wa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, arna za su iya yi wa Ƙur'ani irin abin da kake wa hadisan manzon Allah. Irin yadda kake ɗauko hadisi ka ce ya ci karo da ayar Ƙur'ani, sai ka ce ƙarya ne, ka zazzagi malaman musulunci da suka rawaito hadisin, ka tsine musu, ka zage su. To haka waɗanda suka ɗan ɗara ka a kafircin, ‘yan uwanka arna, su ma za su iya fitowa su yi wa Ƙur'ani irin abin da kake wa hadisan manzon Allah. Kai, na yi wa Ƙur'anin ma sai ya fi sauƙi. Ka ɗauki ayar Ƙur'ani ka ce ta ci karo da ayar Ƙur'ani, sai ma ya fi sauƙin samowa. Yanzu sai in shirya maka ayoyi 20 ko 40 in baka, duk gashi nan ƙarara cewa wannan za ka iya cewa ta ci karo da wannan, wannan ta ci karo da wannan. Amma ya za a yi a yi musu hukunci da zahirinsu ba tare da an danƙa wa malamai an nemi jawabi na ilimi daga wajen malamai ba? To in dai ayoyin Ƙur'ani sun samu wannan gata a wajenmu, ba ma cewa sun ci karo, saboda malamai muke komawa mu danƙawa mu nemi jawabi daga malamai.
To me yasa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ma ba za mu danka wa malamai mu nemi jawabi daga wajen malamai ba? Sai ka nemo wannan baƙauyen alaramma naka, sai ka sa shi kai da shi ku rufe ɗaki, sai ku ce hadisin ya ci karo da Ƙur'ani saboda iskanci. Ina ba ta fahimce ni. To da haka wannan gadar zare da Malam Kabiru ya yi maka ta fito fili sosai, kuma yayi ta yi yanda ya kamata. To jama'a, mu je ku ji na biyu. Mu je na biyu ku ji.
Ga tambaya ta huɗu kai ɗan Kala Kato. Ana rama. Je ka suratul Baqara. Wallazina yatawaffawna minkum.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا. فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف.
Yawa.
والله بما تعملون خبير.
Ana rama. Tsallaka can gaba. Wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan wasiyatan li azwajihim.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج.
Mu je gaba.
فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف، والله عزيز حكيم.
Allah ya ce a wannan ayar, idan mutum ya mutu ya bar mata, za su zauna a gidan su yi idda wata 4 da kwana 10. A waccan ayar Allah ya ce idan mutum ya mutu ya bar mata, wasiya ce a bar matan su zauna a gidan shekara guda idda su.
To, waɗannan ayoyi ƙarara suke, wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Allah ta'ala ya ce matan da mazajensu suka mutu suka bassu za su yi takaba wata 4 da kwana 10, shine takaba. Aya ta yi gaba kuma Allah ya ce wallazina yutawaffawna minkum, waɗanda suka mutu, wa yadharuna azwajan, suka bar matansu, wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawl ghayra ikhraj. Aya ta gaba kuma ta ce matan da mazajensu suka mutu za su yi takaba shekara ɗaya. Can wata 4 da kwana 10, nan kuma an ce shekara ɗaya. To kaga da za mu ɗauko salon da Masussuka yake yi wa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kaga nan da sai mu ce ayoyin nan duka ƙarya ne. Sai mu ce to wannan ayar ta ƙaryata wannan, wannan ayar ma ta ƙaryata wannan, to wacce ce gaskiyar? Sai mu ce to Ƙur'anin ma duk ƙarya ne. Da za mu ɗauki wancan salo na kafirci, salon da Masussuka yake bi don kafircewa hadisan manzon Allah, da za a ɗauke shi a yi shi ga ayoyin Alƙur'ani, ya fi komai sauƙi. Da za a ɗauki irin wancan salo na Masussuka a yi wa ayoyin Alƙur'ani, ya fi komai sauƙi. Yanzu nan zan ce ni ma nemi ba ƙauye alaramma in ajiye shi a gefe, bai ma san me nake cewa ba. In ce alaramma jawo min wallazina yutawaffawna, ya jawo. In ce yi gaba ka sake jawo min wallazina yutawaffawna. Sai in ce to yanzu wace za a ɗauka? Wannan ta ƙaryata wannan, wannan ta ci karo da wannan. Da za mu yi wa ayoyin Alƙur'ani, da za a samu arne da zai yi wa ayoyin Alƙur'ani irin abin da Masussuka yake wa hadisan manzon Allah, to da wannan sai ya fi sauƙi. Ba zai sha wahala irin wahalar da Masussuka yake sha ba kafin ya ƙaryata hadisan manzon Allah. Da ƙaryata ayoyin Alƙur'ani sai ya fi sauƙi, simple and easy. Kawai ka ce masa ja min waccan ayar, ja waccan, sun ci karo, duk ƙarya ne, sai ka ce to ayi gaba, sake jawo min waccan, jawo waccan. Ushirul ladina zalamu wa azwajuhum wa ma kanu ya'budun min dunillah fahduhum ila siratil jahim.
Waqifuhum innahum mas'ulun. Ma lakum la tanasarun. Bal hum al-yawma mustaslimun. Wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalun. Wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalun. Sai ya ce, to Allah ramma, ajiye mun wannan. Wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalun. Ranar gobe kiyama aka tashi alkiyama, 'yan wuta za su koma suna hira tsakaninsu, suna zance, wannan sashi yana magana, wannan sashi yana bawa wannan sashi amsa. Sai in ce, to ajiye mun wannan ayar, je ka ƙarshen Suratul Mu'minun. Fa idza nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Allah ya ce ‘yan wuta ranar gobe kiyama ba za su yi zance ba, ba wanda zai iya cewa kowa komai, tsit za su yi, tsit za su yi, ba wanda zai iya cewa kowa komai. La tasma'u illa hamsa. Tsit zaka ji, ba wanda la tasma'u illa hamsa, tsit zaka ji, ba mai iya cewa kowa komai. Sai mu ce, to kaga wannan ayar ta ƙarshen Suratul Mu'minuna ta ƙaryata wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaaluna, dan haka ayoyin duk ƙarya ne. Mu je maha, mu je alaramma. Wato da za mu ɗauki salon abin da Masussuka yake yi wa hadisan manzon Allah, da za a ɗauka a yi wa ayoyin Ƙur'ani, da sai ya fi sauƙi ma, da sai ya fi sauƙin ma ƙaryata ayoyin Alƙur'ani kai tsaye, a ƙaryata Ƙur'anin duka. To amma menene, in ka ɗauko wannan ayar ka ce ai ta ci karo da wannan, ka ɗauko wannan ka ce sun ci karo, sai a ce danƙawa malamai ka ji amsa ta ilimi. To amma shi Masussuka a ɓangaren hadisan manzon Allah, a ɓangaren ayoyin Ƙur'ani, ya yadda a danƙawa malamai, malamai su warware. In aka ɗauko wannan ayar, aka ɗauko wannan ayar, aka ce sun ci karo, Masussuka ya yadda a bawa malamai su yi jawabi su warware mana. Ko dai a yi jawabi na ilimi irin jawaban da Malam Kabiru Gombe ya yi, ko kuma jawaban shi ɗan tatsi ne kwaɓar da ya yi a matsayin shi ne haɗa bakin ayoyin. Kaga an yi wa Masussuka sawa'un alaihim. Abinda ake buƙata, Masussuka, ka yadda ayoyin nan sai an yi jawabi, in ba haka ba mutane za su ce sun ci karo. Ka yadda? In dai ka yadda ayoyin suna buƙatar a yi bayani, in ba a yi bayani ba to suna cin karo. In ka yadda da wannan, to shikenan fa ka faɗa gadar zaren da shi Malam Kabiru Gombe ya yi maka. Ka faɗa gadar zaren, an maka sawa'un alaihim. Da haka amsar da ka bayar, kwaɓar da ka yi, ita ce amsar, ko kuma bayanan Malam Kabiru Gombe su ne amsa na haɗa bakin ayoyin. Abin da dai ake buƙata ya samu, shine ka yadda idan muka ga aya da aya suna cin karo, to malamai za a ba wa su warware. To me yasa idan aka ga hadisi da aya suna cin karo ba za a ba wa malamai ba, sai ka shiga ɗaki ka kulle kai da wani baƙauye, ka sa ya ja maka aya ka ce ta ƙaryata hadisin, sai ku ce a haɗu ran Alhamis mai zuwa? Wane irin iskanci ne wannan, Masussuka? Ka gane cewa kai ɗan iska ne ƙarami? Ka gane kai ɗan iska ne ƙarami sosai a cikin 'yan iskan?
Nan wata 4 da kwana 10. Nan fa shekara guda. Kina an samu tuka da warware a Qur'ani? Dan Kala Kato. Kai dan Kala Kato. Ana rama.
Mu te tambaya ta 34.
To ga amsar shi ɗan tatsi ne. Abin dariya, da Allah dariya kafa uku uku. A ɗan yi dariya kafa uku uku. Bari ku ji amsar shi ɗan tatsinan. Shi wai ɗan tatsinan ya ɗauka amsar ake buƙata ya bayar, ya ce eh, wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna, ga ma'anarta. Dan haka bata ci karo da wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim ko wasiyatun li azwajihim. Ya ce a ba su ci karo ba, ga bayani ga ya ɗauka abin da ake buƙata kenan. To shi kuma Malam Kabiru Gombe ba wanne yake buƙata ba, so yake ya jawo ka ka faɗa ka yadda cewa eh, ayoyin nan suna buƙatar lallai a ba da amsa. Ina ba da muna fahimta.
Yace wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا.
Yace to nan an ce wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan, Waɗanda suke mutuwa suna barin mata, an ce su zanna su yi takaba wata 4 da kwana 10. Sai ya ce to nan ga an ce wata 4 da kwana 10. Sai ya ce to gashi kuma wani wuri an ce wallazina yatawaffawna
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج.
Kuma an ce mata'an ilal hauli, su zanna mata'an ilal hauli zuwa shekara ɗaya. Yace shekara ɗaya ai ta sha bamban da wata 4 da kwana 10. Yace to wace ce ƙarya cikin ayoyin nan, wace ce gaskiya? Yace ya za a yi? Ina fata an gane.
Subhanallah.
To akwai ka'ida ku sha kuka da kuka rasa yadda za ku sai kuka ce ɗaya soke ta akai. Malamai suna da ka'ida, suka ce wannan ita mata'an ilal hauli ita mansuka ce, an soke ta ne, babu ita. Suka ce da waccan ake aiki yanzu. Qur'ani kuma ba haka ya gaya maka.
Gaskiya ne.
Ka kalli ayan nan da kyau. Ayoyin nan guda biyu ne da aka ce wallazina yatawaffawna minkum yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, wata 4 ne da kwana 10. Ita kuma wannan wasiya ce aka yi, notice aka ce a ba su matan da aka rasu aka bari.
Kwarai ko.
Akwai zahin mutuwa, ba za a zo radda miji ya mutu a zo a ce to shikenan ku fita ba. Notice ne aka ce ana iya ba su notice har zuwa shekara guda.
Kwarai ko.
Daga shekara guda duk wasu shirye-shirye da tsare-tsare da za a yi, in ba su suka ci gadon wannan wuri ba, to an san yadda aka yi aka sama musu wani muhalli, dan kasu zanna su kiba masu gado wurin su, dan kuma su ma kada a tozarta su a zo a ce musu to maza ku zo ku yi ta yau za a raba. Sai aka ce a ba su notice ɗin su tsawon shekara ɗaya daga Allah, Allah ne ma musu wannan alfarmai.
Gaskiya ne.
Mijin ku ya rasu, to in kina da hali yau ɗin nan kina iya kin kare wata 1, 2, 3, 4, 5, kika ga wani wuri da zaki koma, lafiya kalau. Amma Allah ya ce a saurara maki har zuwa shekara guda.
Kwarai ko.
Shine waccan ita ta takaba, wannan kuma ta notice ce saboda sanin haƙƙin ɗan adam.
Gaskiya ne.
Ko kuma sai kuka
To kun ji shi Masussuka ya yadda cewa lallai ayoyin nan zahirinsu akwai cin karo, to amma shi ya ce shi ga yanda za a warware su. Ta farkon ce take magana kan takaba, amma ta biyun kuma notice ɗin gidan da matar za ta zauna, ita matar da mijinta ya mutu. Ita ta biyu tana magana ne kan notice ɗin da aka bata. Ita ta biyun tana magana ne kan notice ɗin saboda 'yancin ɗan adam. Ita kuma ta farkon kamar iska ne Masussuka na ƙarshe. To duk wannan kwaɓar da kai Masussuka, mu ɗauka cewa wannan kwaɓar taka ita ce amsar, ko kuma bayanan da Malam Kabiru ya yi su ne amsa ɗin. Kowanne ne amsar, abin da muke nema ya fita. Ka yadda cewa ayoyin nan idan ba a nemo amsoshi daga wajen malamai ba, mutane za su yi musu kallon sun ci karo da juna. Ayoyin nan idan ba a warware wa mutane da bayani na ilimi daga bakin malamai ba, to ayoyin nan suna cin karo, wannan tana cin karo da wannan, wannan tana cin karo da wannan. Amma aka danka wa malamai sai su yi mana bayani, sai su warware, sai mu gane ba cin karo tsakanin waɗannan ayoyin. To me yasa wannan mu'amala da ake yi wa ayoyin Alƙur'ani, me ya hana a yi wa hadisan manzon Allah tare da ayoyin Ƙur'ani? Me ya hana a yi musu irin wannan mu'amalar? Ko da ta irin wannan kwaɓar da kake yi ɗin nan ne. Ita ma dai kaga dai amsa ce ka bayar. Ka ce wancan ayar notice take magana, ni ban taɓa jin wani notice ba. Wai notice ne ake ba su. To waye gaya maka a ina ne aka gano idan gidan da take ciki ɗin kuma ita kaɗai ce ma matarsa? Idan ita kaɗai ce matar gaba ɗaya ma ba mai gadonsa sai ita matar. Misali, kaga waye notice, wani magaji ne yake jiranta ko gidan zai faɗa a kasansa? Babu. Kaga ayar ta zama kenan ba ta da ma'ana kenan. Idan mutumin da ya mutu matar kaɗai ya bari a duniya, bai bar kowa ba. Dan tatsi ne. Dan tatsi ne, ka ɗauka wai kai kana da kai ne ko kana da wata fahimta? To a ɗauka ya bari matar kaɗai ya bari, to wanne notice za a bata? Ita ce kaɗai za ta gaje shi, ba kowa, ba uwa, ba uba, ba ƴan uwa, ba komai, matar ce kaɗai mai gada. Ina ba ta fahimce ni. Daka ni ban damu da wannan kwaɓar da kai a matsayin amsa ba, saboda ba ta da wani muhimmanci. Ka ba da amsar daidai, kada ka ba da amsar daidai, sawa'un alaihim. Iya abin da ake buƙata ka yadda cewa ayoyin Ƙur'ani a junansu suna buƙatar sai an ba wa malamai sun warware. In ba haka ba mutane za su ce sun ci karo.
Iya wannan muke buƙata, kuma ka yadda. Tun daga shi kai ma har ka taso ka gogo babbar rigar ka, ka zo zaka bada amsa. Ka yadda cewa eh, akwai tashin hankali, ayoyin nan fa a zahirin su akwai cin karo. Wa idza nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaaluna wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaaluna. Can wala yatasaaluna, nan kuma yatasaaluna qarara. Nan an ce za su yi zance, nan aka ce ba za su yi ba, kuma duk rana ɗaya ne, ranar tashin alkiyama. To wace aya ce ƙarya, wacce ce gaskiya? Kaga nan in malamai ba su yi jawabi ba, mutane za su ce ayoyin nan sun ci karo. Da haka aka bawa malamai ayoyin, malamai suka warware. To me yasa hadisan manzon Allah ba za ka yadda a bawa malamai ba? Sai ka rufe studio ɗinka, ka rufe kai da wannan baƙauyen, kai da mahaɗin nan, ku rufe studio ku biyu. Ba mu sani ba akwai wanda yake bayan kyamara ko ba kowa a bayan kyamara. Sai ku rufe studio ku biyu, kawai ka ce ayar ta ƙaryata hadisi. Kawai ka ce wai ayar ta ƙaryata hadisi, shikenan ka ce wai za a dawo nan gaba. Wai darasin da kake wai shine wai tafsirul Qur'ani bil Qur'an.
Aka ce an soke ɗaya. Karanta mishi, wasiya ce aka ce ai. Wallazina
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج.
Aji da kyau, wasiyatan li azwajihim, a wata kira wasiyatun li azwajihim.
Ƙwarai kuwa.
Akwai kenan wasiya ce.
Au masu suka haka yadda dama akwai ƙira'a. To da kai da wace ƙira'ar kake karatun Alƙur'ani? Ai dama na tambaye ka, ɗan iska, kake amsawa, ashe ka yadda? To da wace ƙira'ar kai kake karantawa? Ka yadda akwai ƙira'a ta wasiyatun? Ka yadda akwai ƙira'a ta wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawl ghayra ikhraj? Ka yadda da ƙira'a ruwayar Warshu an Nafi, wasiyatun li azwajihim mata'an ila al-hawl ghayra ikhraj? To Nafi'u da kake karatun Qur'ani da ruwayarsa, shi ya karanta wasiyatun. Wannan Nafi'un malamin hadisi ne, gangaren ne a Qur'ani, alaramma ne na yankan shakku. Tsakaninsa da Abi Huraira mutum ɗaya ne, Abi Zinad Al'a'raj ne, Abdurrahman ibn Hurmuz, shi kaɗai yake tsakaninsa da Abi Huraira. Hadisai 100 ya rawaito, tsakaninsa da Abi Huraira shine kawai Al'a'raj. Yana cewa kawai haddasani Al'a'raj an Abi Huraira ta an Rasulillah. Nafi'u ɗin nan da kake karatun Qur'anin da ruwayarsa yana da hadisai 100 da ya rawaito su. Kuma ka san wani abun mamaki? Saboda ƙarfin ƙa'idojin karɓar hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Nafi'un a ɓangaren hadisi ma da'ifi ne, hadisansa ma ba su kai a karɓe su ba. Ka duba fa ka ga gangaren ne fa, alaramma ne fa na yankan shakku, amma a wajen malaman hadisi bai ma kai a karɓi hadisin nasa ba. Suka ce haddasa ma ba ta kai a karɓi hadisinsa ba, da'if, sayyi'ul hifz. Alaramma irin wannan, ka duba ka ga Hafsu, Hafsun da ya rawaito ruwayatu Hafsu daga Asim, shi ma Hafsu suka ce da'ifi ne. Wato ƙa'idojin malaman hadisi wajen ware hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙa'idoji ne ba na wasa ba. Imamu Nafi ibnu Abi Nu'aym da'ifi ne, hadisansa guda 10, guda 100 da ya rawaito anil A'raj an Abi Huraira, da waɗanda ya rawaito an Abi Zinad anil A'raj an Abi Huraira, da wanda ya rawaito da wannan isnadin, da wanda ya rawaito da wancan isnadin, duka da'ifai ne. Saboda shi ɗin da'ifi ne a wajen malaman hadisi, duk ƙarfin haddasa yadda ka gan shi a Ƙur'ani ɗin nan gangaren malamin suwarshu, malamin suwarshu. Wa amma karimu tibi, wa amma karimu tibi, wa amma karimu sirri fi tibi Nafi'un fa dhaka alladhi ikhtara al-madinata manzila, ko inji Imamu Shafi'i, a Imamu Shatibi. Wa amma karimu sirri fi tibi, wa amma karimu sirri fi tibi Nafi'un fa dhaka alladhi ikhtara al-madinata manzila, wa Qalun Isa thumma Uthman warshuhum bi suhbatihi al-majd ar-rafi'a ta'assala, ko kama yanda Imamu Shatibi yake faɗa. To kaga In ka yadda da ruwaya, ka yadda da ruwaya, to malaman da suka rawaito wannan ruwaya duka malaman hadisi ne. Me zaka ce a kansu?
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce to lalle a ɗaga masu, a ba su notice tsawon shekara 1. Don haka ba sokakkiya ba ce wannan aya, ba a soke ta ba. Ina fata an gane, ba a yi cancel ɗinta ba.
Tana aiki.
Tana nan tana aikinta. To mu tafi tambaya ta 35, azzaniyatu wazani da ya kawo ta.
Da Allah ka ƙara nausa masa tambaya ta
5.
Ta 35. Je ka suratul Azaniyatu wazani.
الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر.
Daga ta da raba, je ka cikin suratul Nisa'i. Wallati ya'tina al-fahishata min nisa'i.
واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم.
Fa in shahidu.
فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفيهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا.
Ayat da Allah ya fara karanta mana, Allah ya ce mazinaci namiji da mazinaciya mace. Idan aka kama musu, a musu bulala nawa?
100 جلدة.
100 jalda, bulala 100. Ko? Ayat da ya karanta mana a suratul Nisa'i. Allah ya ce wallati ya'tina al-fahishata min nisa'ikum. Wanda aka same su da zina a cikin matayenku. Fastashidu alaihinna arba'atan minkum, ku samu shaidu guda huɗu. Fa in shahidu, idan shaidu guda huɗu suka shaida, ba bulala 100 za ku musu ba. Fa amsikuhunna fil buyuti, ku tsare su a cikin ɗaki su hana su fita waje hatta ya tawaffahunna al-mautu, har sai su mutu. Aw yaj'al Allahu lahunna sabila, ko Allah ya saba musu wata mafita. Wannan ta ce bulala 100, wannan ta ce a tsare, sai ayi mai. Idan baka kawo su da warware wannan matsalar ba, wace aya ce ta kare ta cikin su? Bulala 100 za a yi ba ko tsare su za a yi ɗaki har sai su mutu? Dan kana gato kada ka ce ba buƙatar wata sunna, ba buƙatar komai da za a fasara Qur'ani da shi. Zahirin ayar kawai za a kalla. Ya za mu yi wannan ayoyin guda biyu?
To tambaya ta fito sosai. Wazani azzaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Wallati ya'tina alfahishata min nisa'ikum fastashhidu alayhinna arba'atan minkum fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al-mautu aw yaj'al Allahu lahunna sabila. Ayoyin nan guda biyu duka suna magana game da fasikanci na zina. Waccan ayar ta ce mazinaci da mace da namiji idan aka kama su ya tabbata cewa mazinata ne, to ga abin da za a yi musu, a yi musu mi'atu jalda, bulala 100. Waccan ayar kuma ta ce in aka kama mazinata mata, aka kama karuwai, kuma aka tabbatar cewa ɗin karuwai ɗin ne, aka samu shaidu da suka tabbatar cewa karuwai ne, mazinata ne, to shikenan, fa amsikuhunna fil buyuti. Allah ya ce ai musu ɗaurin rai da rai hatta ya tawaffahunna al-mautu aw yaj'al Allahu lahunna sabila, a tsare su ai musu ɗaurin rai da rai har su mutu, ko kuma Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wani hukuncin ba tsare sun ba, ya ba su wani hukuncin daban. To waɗannan ayoyin guda biyu sai Malam Kabiru Gombe ya ƙara jefo su wajen Ɗan Tatsine a matsayin ƙofar rago, a matsayin gadar zare da yake masa, cewa me za ka ce tsakanin ayoyin nan? In aka bar su haka mutane za su ce sun ci karo, domin wannan ta ce azaniyatu wajani fajlidu, nan kuma ta ce fa amsikuhunna fil buyuti. To wanne za mu yi yanzu? Muka kama mazinata a rufe su a yi musu ɗaurin rai da rai a ɗaki, ko kuma bulala 100 za a yi musu? Yanzu wacce za a yi aiki da ita? Ayoyin nan guda biyu, wacce ce gaskiya, wacce ce ba gaskiya ba? To masussuka, ga dama ta samu, ba da amsa.
Wannan ma ba da ansa. Alaramma.
Ina fata an gane, ba a yi cancel ɗinta ba.
Tana aiki.
Tana nan tana aikinta. To mu tafi tambaya ta 35, azzaniyatu wazani da ya kawo ta. Ya ga
الزانية والزاني منهما 100 جلدة.
Ya ce to nan ma ayoyin sun yi baki biyu. Ya ce azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Ya ce nan an ce mazinaci a yi mashi bulala 100. Ya ce to ga can kuma wata aya, wallati ya'tinal fahishata.
واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم، فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت.
Ya isa. Sai ya ce to nan an ce bulala 100, can kuma an ce fa amsikuhunna fil buyuti, in an kama su sun yi alfasha a kulle su, a yi masu daurin rai da rai. Ya ce to can an ce a kulle su, nan kuma an ce a yi bulala 100. Ya ce ciki wace ce ƙarya, wace ce gaskiya? Ina fata an gane. To shi Ƙur'ani nan abin da ya gaya maka, wannan aye ta bincike ce cewa idan aka kama mai laifi wanda ya yi zinan.
Shikenan, iya nan ɗin nan da ka yunƙura za ka ba da amsa, shikenan ka faɗa gadar zaren. Iya nan ɗin nan da ka yunƙura za ka ba da amsa tsakanin ayoyin, shikenan ƙofar rago ɗin da aka yi maka ka faɗa. Ka faɗa, wato ka yadda cewa ayoyin nan in ba a yi jawabi ba, mutane za su ci gaba da kallon ayoyin cewa ayoyin sun ci karo. Dole ana buƙatar malamai su warware, su kawo ilimi ta yanda za a yi wa mutane jawabi su fahimci cewa ba cin karo tsakanin ayoyin. To idan wannan ya faru tsakanin ayoyin Ƙur'ani a junansu, za mu ga aya kama ta ci karo da ‘yar uwarta aya, sai idan malamai sun zo sun baje ilimi, sun kawo hujja da bayanai, sai mu ga alhamdulillahi, ashe ba cin karo tsakanin ayoyin. To in dai ayoyin Ƙur'ani a junansu haka ta faru, to ai ba abin mamaki ba ne hadisi da aya haka ta faru. Abin da za a yi shine a yi irin abin da aka yi lokacin da aya da aya muka ga alamun akwai cin karo tsakaninsu. Me muka yi? Muka ce malamai ai mana jawabi. To haka ma hadisi da aya shi ma ya fi dacewa irin hakan ya bayyana. Aya da aya ma suka nuna kama akwai cin karo tsakaninsu, bare kuma hadisi da aya, ai ba abin mamaki ba ne. Kawai abin da ya rage mana shine yanda a nan ka yadda cewa jawabi ne zai warware, ka yadda cewa jawabi za a yi don a warware wa jama'a, ba wai kawai za a ce ayoyin duk ƙarya ba ne ko a ƙaryata ɗaya a bar ɗaya. Baka ɗauki matakin ƙaryata ɗaya daga cikin ayoyin ba, sai ka ɗauki matakin a yi wa mutane jawabi su gane ba cin karo. To me yasa hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba ka yi musu irin wannan adalcin da kake wa ayoyin Alƙur'ani? Me yasa aka kawo hadisi, shi kuma matakin farko da kake ɗauka shine kawai ka ce ƙarya ne, a mangare shi? Me yasa ayoyin nan da aka kawo baka mangari kowace aya ba? Ai da sai ka mangari ayar, ko ga aya nan ƙarara ta ci karo da 'yar uwanta, sai ka ɗauki ɗaya ka ɗayar kuma ka mangare ta, ko ba haka ba? A hadisi, hadisin aka ce ya ci karo da Ƙur'ani, me yasa baka ɗaukan matakin yin bayani ko nemo bayani daga malamai? Me yasa baka ɗaukan matakin nemo bayani daga malamai, bayan shi wannan fanni ne ma mai zaman kansa da malamai suka yi ta rubutu sama da wajen shekara 1000 da suka wuce? Ana wallafa littattafai da sunan mukhtalaful hadith, ta'wilu mukhtalafil hadith. Shine duk inda kaga aya kake tunanin ta ci karo da ‘yar uwarta aya, ko kaga hadisi kake tunanin ya ci karo da aya, sai malamai su sa a cikin littafi, sai su yi bayani, sai kaga abin ya warware, ashe ba cin karo. Sunan fannin ta'wilu mukhtalafil hadith, ta'wil mukhtalafil hadith. Imam Shafi'i yana da littafi ta'wilu mukhtalafil hadith. Ibn Qutayba yana da littafi ta'wilu mukhtalafil hadith. Duk hadisan da kake ganin sun ci karo su biyu, ko kuma hadisi da aya da kake ganin sun ci karo, sai ka ji malamai sun yi jawabi, sai ka ga magana ta wuce, ashe ba cin karo tsakaninsu. Ashe jahilcinka ne yasa kai tunanin akwai cin karo tsakanin wannan hadisin da wannan ayar. To dan me yasa Masussuka da muka baka aya da aya sun ci karo, me yasa baka ɗauki matakin mangarar ayoyin ba? Me yasa baka mangare su ba?
Ayoyin suka ci karo? Wa idza wa aqbala ba'dhum ala ba'din yatasaaluna, wa aqbala ba'dhum ala ba'din yatasaaluna. Ranar gobe kiyama arna za su juya suna magana, sashin su yana magana da sashi, wannan yayi magana, wannan ya bashi amsa. Can kuma Allah ta'ala ya ce wa idza nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaaluna. Allah ya ce arna ranar gobe kiyama ba za su yi wa juna magana ba, kuma duk rana ɗaya ne ranar kiyama. Me yasa baka mangari kowace aya cikin waɗannan ayoyin ba? Me yasa baka ɗauki matakin mangara ko ƙaryata ayoyin ba, sai ka ɗauki matakin ka yi jawabi? Kowane irin jawabi ka yi, ka yi jawabi na daidai na ilimi, ko ka yi kwaɓarka ka ce ga amsa, kowane irin jawabi ka yi, me yasa an aka kawo hadisi aka ce ya ci karo da aya, me yasa baka ɗaukan matakin bayani? Idan aka kawo aya da aya aka ce sun ci karo, ka yadda a ɗauki mataki a yi wa mutane jawabi, a yi bayani cewa ba cin karo, amma hadisi nan ba za a yi bayani ba, kawai a mangari hadisin dan mangarar abin nan. Ina ba da muna fahimta, yan musulmi. Allah ya sa kun fahimci tambaya ta. Kun gane ni tambaya ta ga Masussuka, kuma kun gane gadar zaren da shi Malam Kabiru Gombe yayi wa Masussuka?
Ba daga zuwa kawai shikenan sai jefewa ba, sai an yi bincike.
Gaskiya ne.
Kuma binciken da za a yi ba barin shi za a yi jawo ana bincike ba. Shine.
Kun ji wai Masussuka fa ya dage zai yi jawabi ne, zai yi bayani ya za a yi a haɗa bakin ayoyin. Azzaniyatu wazzani, ga ma'anar ayar. Wallati ya'tina alfahishata min nisa'ikum fastashhidu alaihinna arba'atan minkum, su ma ga ma'anar ayar. Bari ku ji wata kwaba da zai yi.
Allah ce wallati ya'tina alfahishata min nisa'ikum fastashhidu alaihinna arba'atan minkum fa in shahidu, ko da an ce ga mai zina ga shaidu, to akwai bincike. Fa amsikuhunna fil buyut, a je a tsare su sai an je an yi bincike. Sai aka ce to hatta ya tawaffahunna al-mautu, a binciken nan da ake suna aje, ko kwanan su ya kare ba a yi laifi ba in dai ana cikin bincike.
Wannan tambaya taka ta wannan amsa taka ta kwaba, Masussuka. Wanne bincike? Ai sai da aka gama bincike din ne sannan aka ce fa amsikuhunna. Ai binciken Allah ya ce a fara yi, wallati ya'tina alfahishata min nisa'ikum, mata musulmi da za a kama su ana zargin su da karuwanci, ana zargin su da zina, fastashhidu alaihinna arba'atan minkum. Allah ya ce a tsaya a yi bincike, a nemo shaidu da za su ba da shaida. Sai Allah ya ce in aka gama bincike, fa in shahidu, in aka gama bincike aka kammala, masu shaida suka ba da shaida, fa amsikuhunna. Ai wannan amsikuhunna sai da aka gama bincike aka kammala komai sannan Allah ya ce to a rufe su, a yi musu ɗaurin rai da rai. Wa ma masu suka wai ɗaurin ran da ran da aka yi musu wai bincike ake, wannan binciken kuma?
Sai Allah ce au yaj'al Allahu lahunna sabilan, ko kuma Allah ya ba su wata mafita kawai daga baya a gano, a ce kai ashe ma wannan abu ba su suka yi shi ba.
Gaskiya ne.
Bincike ya sa an gano ma ba su aikata ba. Ana gaya maka.
To ai Allah bai ma ce a riƙe su ba sai an gama bincike ma za a riƙe su. In ana zargin su Allah bai ce a kulle su ba. Fa in shahidu fa amsikuhunna. Fa in shahidu, in ɗin nan shartiyya ce, harfu shartin jazim. Shahidu fi'lun madin, fi'lu shart mabniyun ala al-fath al-muqaddar fi akhirih fi mawdi'i jazm fi'l ash-shart, wa wawu al-jama'ati fa'ilun mabniyun ala sukuni fi mawdi'i raf'. Ka gane? Fa amsikuhunna wa fa waqi'atun fi jawabi in ash-shartiyya. Amsikuhunna fi'lu amrin mabniyun ala ma yujzamu bihi mudari'uhu wa huwa hadhfu an-nun, wal wawu fa'ilun mabniyun ala sukuni fi mawdi'i raf'in. Fa amsikuhunna fil hunna ضمير متصل مبني على الفتح في موضع نصب مفعول به في البيوت جار ومجرور متعلق بأمسكوا، وجملة أمسكوهن فعلية في موضع جزم جواب الشرط. Ka gane Masussuka?
Fa amsikuhunna, fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyuti. Dan haka nan in shartiyya ce, sai an gama binciken ne Allah ya ce a ɗaure su, ba wai a ɗaure su sannan a yi bincike ba. To amma wannan kwaɓar ma da kai a haka ɗin mun karɓa, mu ɗauka cewa wannan kwaɓar da kai ita ce amsa ɗin. Ka gane? Mu ɗauka cewa wannan kwaɓar da kai ita ce amsar. Ya aka yi baka ɗauki matakin mangarar wata aya daga cikin ayoyin ba, ka ɗauki matakin ka yi jawabi don bayyana wa mutane cewa ba cin karo tsakaninsu? Wato hadisai ne su a mangare su, hadisi ne mangara shi ba jawabi ba, amma ga aya ƙarara tana cin karo da 'yar uwarta aya, ka yadda cewa a ɗauki matakin jawabi, amma hadisai su kuma a mangare su. Azzalimi mara tsoron Allah, Allah ya tona ma asiri, kowa ya ganka. Allah ya tona ma asiri. Kai kuma tonan asiri yanzu ba wanda ya rage ma sai na lahira masussuka. Tonan asiri dai na duniya gaskiya ka gama shi. Kai a kunyar duniya ba abin da ya rage, ka gama ta 100%. In dai kunyar duniya ce ka gama, kai yanzu kunyar lahira kawai kake jira.
Ba za a yi gaggawa ba ne daga kama mazinaci kawai a ci gaba da yi mai bulala, saboda daraja da mutuncin ɗan adam. To kada ya zama kun shiga tarko ne, an kama su suna aje suna bincike, sai ya zama kuma ba ku kuka cutar da su.
Ni abin da yake ban dariya, in ya dage wai zai bada amsa, in ya taƙarƙare ya dage yana kwaɓa, in ya dage yana kwaɓa wai amsa yake bayarwa, ni sai ya ban dariya. Ai ba a buƙatar wannan taƙarƙarewar taka. Kana yunƙurawa ka ce za ka ba da amsa, shikenan abin nan game over, shikenan gol, an cika ƙwallo, shikenan. Kana yunƙurawa ka ce a ɗauki matakin ba da amsa, ba mangarar ayoyin za a yi ba. Gashi fa kana gani sun ci karo, wannan fa amsikuhunna fil buyuti, wannan kuma fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Amma baka ce a mangaru kowace aya ba, sai ka ce za ka yi jawabi. Jawabin naka gashi nan kare ba zai ci ba. Kwaɓa kwaɓa ba kai ba gindi, jahilci da iskanci da sakarci. To amma a haka ma a karɓi wannan jagwalgwalan a matsayin shine amsa ta haɗa bakin ayoyin. Dan me yasa baka mangari ayoyin ba, ka zaɓi cewa za ka yi jawabi? Amma ingantattun hadisai kuma sai ka ce a mangare su, ba za a yi jawabi ba, ba za a saurari malamai su warware cewa ba cin karo tsakanin hadisin da ayoyin Ƙur'ani ba. Kake cewa kawai a mangari hadisin, a mangari wanda ya rawaito. Shi ma Ƙur'anin ai sai ka mangari ayar, ka mangari wanda ya rawaito. Shi ma Ƙur'anin ruwaya ce. Kana karatun Ƙur'ani da ruwayatu Warsh an Nafi, kama yanda yanzu ka karanta wallazina yutawaffawna minkum wa yazaruna azwajan, kace wasiyatun birraf', ruwayatu Warsh ne an Nafi. Shi ma Ƙur'ani ruwaya ne, da sai ka mangaru Warshu kama yanda kake mangarar Bukhari, nan ma sai a mangaru Warshu, ka ce abin da ayar da ya rawaito nan ƙarya ne, nan ma waccan ayar ƙarya ne, sai ka mangare su kamar yanda kake mangarar Bukhari da Muslim idan suka rawaito hadisan manzon Allah. To Warshi shi ma ya rawaito maganar Allah, kuma sun ci karo da juna. Ba jawabi za ka yi ba, da sai ka mangari Warshin, ka mangari ayar. Shege tsinanne, mangare su arne.
Ba bugu ba wani azaba kuka yi masa ba, kawai an aje su ana bincike sai suka rasu. To ana so a ce ku kwantar da hankalinku ne, kwana ne ya kare, dan ba alƙatulu aka ambata ba. An aje su ana bincike sai kwanan su ya kare. Ba a mutuwa gidan yari?
Ana mutuwa.
Ana ban kwana da mutum yau lafiyar shi kalau ma ya shiga gidan shi kuma ya rasu. To zai iya yiwa mutum shi ma yana gidan yari ya rasu. To dan kada hankalin ku ya tashi sai aka ce to in an aje shi ana bincike ko mutuwa yayi, ba inda kuka laifi.
Gaskiya ne.
Au.
Kaji wayan aje shi ana bincike. Ai Allah bai ce fa amsikuhunna ba, sai da Allah ya ce fa in shahidu. Fa in shahidu, in aka kammala bincike, shaidu suka tsaya suka ba da shaida, laifi ya tabbata, to shine fa amsikuhunna. Ya za a yi uquba bayan laifi bai tabbata ba? To amma wannan kwabar taka ma a haka din mun karɓa. Wannan kwabar da kai a matsayin ita ce jawabi na haɗa ayoyin, Mun karɓa, mun karɓa. Kuma gadar zaren da aka yi maka ka faɗa. Gashi an baka ayoyi biyu suna cin karo, ka ce a zo a yi jawabi. Baka ce a mangari ayoyin ba, baka ce a mangari Warshu ko a mangari Hafsu ko a mangari Nafi'u ko a mangari Asim da ƙara'an da masu ruwayar Ƙur'anin, duk baka ce a mangari kowa ba, baka ce a mangari ayoyin ba, ka ce a yi jawabi. To me yasa hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baka yadda a bawa malamai su warware ta hanyar ilimi ba, su kuma kace a mangari Bukhari, a mangari Muslim, a mangari hadisi? Ka gane kai tataccen dan iska ne?
Yaj'al Allahu lahunna sabila, ko kuma Allah ya ba su wata mafita kawai a gano cewa a ashe ma aikin nan ma ba su yi shi ba. To in ya tabbata an samu shaida ya tabbata, to shine sai Allah ce to.
Kai da Allah can sakarai, mu je gaba.
Sake nausa masa ta shida. Ta 36. Je ka Suratul Mu'minun. Sai ka nausa ka je can gaba bakin boda. Allah ya ce fa iza nufika fi suri.
فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون.
Kai, ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ya ce fa iza nufika fi suri, idan aka yi busa cikin ƙaho, busa ta tashi alkiyama, masu laifi fala an saba bainahum yawma izin, rana kuma babu dangantaka, wane yayana ne, wane babana ne, wacce uwata ce, wane ƙanina ne, wane kawuna ne, wane babbana ne, wacce ya kumbo, wacce ya gwalgwal. Ba wannan, inji Allah, ba wannan. Wala ya tasa'alu, sannan ba za su dinga tambayar juna ba. Wala yas'alu ba'duhum ba'dha, ba za su sashi su ba zai riƙa tambayar sashi ba, ba sa tambayar juna, inji Allah. A filin kiyama idan an yi busar ƙaho, wannan ba zai tambayi wannan ba, wannan shi ba ya tambayi wannan, babu wannan, inji Allah. A ina muka samu wannan ayar?
Qur'ani mu'minun.
Ana rabba. To je ka cikin suratul Safati. Ushurul ladzina zalamu wa azwajuhum, kai su ta jahannama.
احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فهدوهم إلى صراط الجحيم.
Mu je gaba.
وقفوهم إنهم مسؤولون.
Sai Allah ya ce
ما لكم لا تناصرون. بل هم اليوم مستسلمون.
Mu je, mu je, mu je, mu je.
وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون.
Can an ce wala yatasa'alu, dan kuma ka ce fa aqbala ba'duhum ila ba'din yatasa'alu. Wace aya ta ce la yatasa'alu, wannan kuma aya ta ce yatasa'alu. Kai dan Kala Kato, sai ka ce an samu cin karo. Wannan aya ta ce ba sa tambayar juna, wacce aya ta ce suna tambayar me juna. Wannan da abin da Kiristoci ke karanta wa mutane a coci, contradiction is the Holy Quran. The Holy Quran says la yatasa'alu, they cannot question one another. While in another chapter he said wa hum yatasa'alu, they question one another, which one is correct, which one is wrong. Haka za ka question yana buzure da ido. To shi ne abin da wannan masu sai yake wa hadisan Annabi, wannan hadisin ya ce kaza, wannan ya ce kaza, an samu cin karo da juna. Yana fiki fiki da ido sai kashe da wuta. Allah ya ce wa aqbala ba'dhum ala ba'd, Sashin su ya fuskanci sashi, yatasa'aluna, suna tambayar juna.
يتساءلون.
Can an ce la yatasa'aluna, ba sa tambayar juna. An kala da ta, which one is correct? Idan irin approach ɗinka na jagora za a yi wa Qur'ani irin wanda kake wa hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai, ana raba.
Na'am.
Ka san dan Kala Kato matsiya ci turin kansa ya da shi.
Karo?
Babu.
Babu karo a ciki.
Karamin sani ne.
Karamin sani. Hukumi mu je tambaya ta 36, fa iza nufikha fi suri fala ansaba.
فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون.
Allah ce fa iza nufikha fi suri, idan aka yi busa A mai da su kaga suka ce cikin ƙaho ko?
Haka suke cewa.
Allah kuma ya ce fa iza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi, ashe busa ba mutum ne akai, kuma idan zai a tada shi kuma busa ce zai a cikin shi. Ina fata an gane. To sai mu ci gaba. Sai aka ce to fala ansaba bainahum, ranar tashi alkiyama babu dangantaka a tsakanin mutane, wani ya zo ya taimaki wani. Sai Allah ce kai wala ya tasa'aluna, ba sa tambaye junansu. Sai ce to ga wata aya can ta ce kuma wa aqbala ba'dhum ala ba'd.
وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون.
Ya ce to ran nan kuma wa aqbala ba'dhum ala ba'd, shashin su zai fuskanci sashi, ya tasa'aluna, suna tambaye juna. Sai ya ce to ya akai an ce ba za su tambaye juna ba, nan kuma aka ce suna tambaye juna? To tambaye shine tambayoyi kai baka san kala kala ba ne a addinin musulunci da kuma a rayuwa ma gaba ɗaya a yare.
Ƙwarai ko.
Ga wata tambaya bari in kawo maka cikin Qur'ani dan ka gane. Da aka ce wa iz akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim zurriyatihim wa ashhadahum ala anfusihim, sai ce mi?
Alastu bi rabbikum.
Alastu bi rabbikum. Allah ya ce shin ba ni ne ubangijinku ba? Tambaya ce ta neman sani nan. Akwai istifhami tawbih wanda istifhami ne, tambaya ce amma ta zargi.
Ƙwarai ko.
Kamar yanzu yaro ka ja hankalin shi, ka gaya mashi cewa lalle lalle ka je makaranta, sai ka dawo ka tadda bai je makaranta ba, ka riƙe shi zaka hukunta shi, zaka ce mashi ban ce maka kakka sake kai fashin makaranta ba?
Ƙwarai kuwa.
Wannan tambaya ta neman sani ce?
A'a.
Ban ce maka kakka fashin makaranta ba? Ai ba tambayar neman sani ba ne.
Ba ta neman sani ba.
To nan aka ce wala ya tasaluna, ba sa tambayar junansu, shine tambaya ta neman sani. Sannan kuma nan tambaya kuma wadda ake magana wala ya ta wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaaluna, suna tambaye junansu. Can kuma tambaya ce ta wala yatasaaluna. Ga tambaya Allah ya kawo maka ita a cikin Alkur'ani. Ai tambayoyi sun kasu kashi kashi iri daban-daban. Umarni shi ma ya kasu kashi daban-daban. Akwai umarnin da Allah ya ba da amma ba yana nufin ka aikata shi ba.
To, a Fasto Masussuka, ka ba da amsa. Allah ya ce wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaaluna. Can kuma Allah ya ce wala yatasaaluna. Ayoyin nan in ba a yi jawabi ba mutane za su ce ayoyin nan suna cin karo da juna. Nan an ce yatasaaluna, nan kuma an ce wala yatasaaluna. Ba sa nan an ce za su koma suna zance da juna, suna tambayar juna. Nan kuma an ce za su koma ba sa zance da juna, ba za su tambayi juna ba, ba za su yi wa wato juna magana ba, sashin su ba zai yi wa sashi magana ba. Nan kuma an ce sashi zai wa sashi magana. A Masussuka ya ce ga amsa, Ɗan Tatsine ya ce ga amsa. To alhamdulillah, alhamdulillah, ya abin da ake nema kenan. Ka faɗa, ka faɗa gadar zaren da ake nema ka faɗa. Ai abin da ake nema kenan. Ai dama abin da ake nema shine ka yadda cewa idan aka ga ko da aya da aya ne, ka duba dai ka ga cin karo irin wannan ƙarara, ya tasa'aluna nan kuma la ya tasa'aluna, kama a ce ya zo kuma a ce bai zo ba. Ka duba ka gani fa, a ce nan wane ya zo, wata ayar kuma ta ce bai zo ba, amma duk da haka ana jiran malamai su warware su yi bayani, kama wannan bayanin da ka kawo. Ina wata muna fahimta, ba bai dame ni ba cewa bayanin da ka kawo shine daidai ko ba daidai ba ne, amma da ka kawo bayani ka nuna min kenan in na ga aya da aya suna cin karo, ba mangarar ayar zan yi ba, ba zan mangari ɗaya daga cikinsu in gasgata ɗaya ba, ba zan mangari ayoyin su biyu ba, ba zan mangari Warshu da ya rawaito min wannan ruwayar daga Nafi'u ba, ba zan mangari wanda ya rawaito Ƙur'anin ba, ba zan mangari Ƙur'anin ba. Zan tsaya ne in nemi jawabi daga masana, in nemi malamai su warware min abin da nake kallon ya ci karo a tsakanin ayoyin Ƙur'ani a junansu. To in dai ayoyin Ƙur'ani a junansu, duk yanda na ga cin karo ƙarara, ba zan yanke hukunci in ce aya ta ci karo da aya ba, sai na jira malamai sun warware min. Ina fata ka fahimce ni. To me yasa hadisi da aya su kuma kawai sai in mangari hadisin, sai kawai in mangari hadisi, in mangari wanda ya rawaito? Me yasa ba za a tambayi masana ba, a tambayi malamai a ɓangaren abin da kake cewa hadisi ya ci karo da Ƙur'ani? Me yasa ba za ka bari nan malamai su yi jawabi su warware wa mutane da ilimi ba? Nan sai ka ce a mangari hadisin, a mangari Bukhari, a mangari Hadisin da ya rawaito, a mangari ƙala Rasulullah ɗin, manzon Allah ya ce ɗin, a mangare ta, a mangare hadisin, a ƙaryata. Nan kuma da aka ce aya da aya sun ci karo, baka ce a mangare su ba, sai ka ce a je a yi nemo jawabi. Ka je ka nemo jawabi bayan kwana da kwanaki an baka tambayoyin, ka je ka yi bincike bayan wajen sati 2, sannan ka fito ka ce ka samo amsoshin zaka bayar. Amma da an baka hadisi ka masa kallon ya ci karo da Qur'ani, sai ka ce a mangare shi. To ka gane cewa wato abin da kake yi ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abu ne mai sauƙi idan za a yi shi ga ayoyin Alƙur'ani. Da za a samu arna ƴan uwanka kafirai irinka da za su iya wa Ƙur'ani sama da abin da kake wa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kai nace ma yafi sauƙi ka nemo ayoyin da zaka ce sun ci karo da juna a Ƙur'ani, yafi sauƙi sama da a ce nemo min hadisan da zaka ce sun ci karo da Ƙur'ani. To amma gaba ɗaya da ayoyin a tsakaninsu da hadisin da ayoyi a tsakaninsu babu inda ake da cin karo. Duk magana ce ta a mayarwa malamai a ji amsa. Walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Allah ya ce a mayarwa da malamai, za su gano bakin zaren, za su warware, za su warware. Shi yasa Allah ta'ala ya ce hunna ummul kitab wa ukharu mutashabihat fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha min ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wilihi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Sai Allah ya ce warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min indi rabbina wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Allah ya ce rasikhuna fil ilmi, kafaffu a ilimi, in aka ba su hadisi aka ce ya ci karo da Qur'ani, ko aka ba su aya aka ce ta ci karo da aya ‘yar uwarta, suna cewa amanna bihi kullum min indi rabbina. Suna mayarwa da malamai, sai a warware musu, sai su gane ba cin karo, sai su yi imani da su duka. Ka fahimce ni? To amma wannan tafarkin da ka ɗauka na ƙaryata hadisai ka ce sun ci karo da Ƙur'ani, Allah ya tona ma asiri, saboda an ma gadar zare kuma ka faɗa, ka ƙi yin irin wannan mu'amala a tsakanin ayoyin Ƙur'ani a junansu. To wannan ya nuna cewa wato son zuciya ne. Matuƙar wannan karan baka tuba ka zo ka bayyana wa duniya cewa ka janye, ka gano kai ɗan iska ba ne, har ne yanzu ka tuba ka dawo zuwa ga musulunci, abin da ka shuka na kafirci da tsiya yanzu duk ka tuba, kana neman Allah ta'ala ya yafe maka, ka nemi afuwar al'ummar musulmi saboda abubuwan da ka faɗa kan hadisan maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shikenan in kai haka sai Allah ya yafe maka. Jama'a, wannan shine ƙarshen darasinmu. Allah ta'ala ya datar da mu. Za a iya kiran mu WhatsApp call only. Za a iya kira amma ta WhatsApp kawai. Za a iya kira WhatsApp call only. Idan masussukan yana nan, ku bar shi ya kira. Idan masussuka yana nan, ku bar shi ya kira. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam, barka da dare.
Barka dai, da wa muke magana?
Kana Magana da Umar Abdulaziz Dangani.
Malam Umar Abdulaziz Dangani, muna maraba da kai. Daga ina?
Daga Dangani, Katsina.
Daga Katsina, muna maraba. Bismillah, malam.
To, ni dama dan abin nan wata dai yan magana ce zan yi dai akan wannan bayanai naka.
Na'am, bismillah.
Tabbas lallai mu da ma muke yan ƙananan ƙananan yara, almajirai almajirai. Mun gane wannan sussuka lallai makaryacin jahilin mutum ne. Saboda yana wasa da hankulan jahilai, yana kuma son ya hau da jahilai keken ɓera ya kai su inda Allah bai ce ba. To wannan kira da muke yi da bashi wutan nan ba ƙaramin daɗi muke yi ba. Fatan mu Ubangiji Allah ya ƙara saka muku da alheri akan wannan ƙoƙari da kuke yi na ƙara bayyana ma mutane gaskiya, kamar yadda inda Allah yake cewa li yahlika man halaka an bayyana.
Na'am. Wa yahya man hayya an bayyana.
Ubangiji Allah ya saka muku da alheri.
Jazakallah khairan, jazakallah khairan malam, muna godiya sosai. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Ina magana da Abubakar Usman Abubakar daga garin Hadeja.
Malam Abubakar daga garin Hadeja, muna maraba da kai. Bismillah.
Wato akramakallahu, ta tabbata dai Masussuka ko littafin Bariyo Biba ma da nace kwanan baya karanta, gaskiyar magana na tabbatar yanzu bai ma karanta shi ba. Domin irin kwabar ma da yake a tafsir Qur'an bil Qur'an din da yake cewa yana yi. Kai kana ji, kai ka san ba shi da alaƙa da Bariyo Biba ma, saboda yadda yake fassara abin kwaba ce kace kace a ciki. Wato malam, ko da ko san larabci kuna haƙuri ma wani lokaci da kuke tsaya ku saurare shi. Wannan san yadda zuciyar ku take buga kuka jin bacin rai ba kamar mu ba. Wallahi malam, mu kanmu wani lokacin ya fassara wani abu in ka ji sai ka ji takaici, ina kuma ga ku. Da malam, da Allah kara muku datarwa kuma Allah kara muku ikhlasi.
Malam Abubakar, muna godiya, jazakallah khairan. Mun gode sosai, mun gode da wannan musharaka. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Barka dai, da wa muke magana?
So suna na Abdulrahman Abdullahi daga Kano.
Malam Abdulkarim daga Kano, muna maraba. Bismillah.
Malam Abdulrahman sunana.
Malam Abdulrahman, muna maraba. Bismillah.
To malam babba, Allah ya saka mafi alkhairi.
Amin, amin.
Yawa. Tabbas jiya Masussuka ya ƙara fito da tsantsan jahilcinsa a fili a bayyane. Saboda gabaki ɗaya tambayar da ake masa daban, amsa da ke bayarwa daban. Shi ya yi da cewa shi ya yi bayani. Amma bai ce cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam zai bayani ba.
Ta ai shine wannan.
Saboda haka
Kaga akwai kasassaba a cikin wannan harka ta Masussuka.
Yawwa, assalamu alaikum.
Jazakallahu khairan, muna godiya sosai. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Da wa muke magana?
Umar ne daga Kano.
Malam Umar daga Kano, bismillah.
Wallahi malam, da ni mabiyin wancan mutumin ne na.
Mabiyin?
Masussuka, amma yanzu wallahi malam na gane gaskiya.
Ka tuba?
Wallahi na tuba, malam.
Allahu akbar! Jama'a, ku kabbara. Kai, Allahu akbar!
Wallahi malam, da na biye ma wancan, an batar da ni.
Eh, Allah sarki.
Amma wallahi malam, daga jiya da na je na zauna ina zuba ido na ji ya ba da amsa tambayoyin nan, wallahi kawai shirme ya buga a wajen nan.
A shirme ma na gaske, ai ba ma amsoshin ake buƙata ba. Ka fahimci abin da nake bayani?
Wallahi na gane, malam.
Yau ai ba ma amsoshin ake buƙata ba. In dai zan baka ayoyi biyu in ce maka sun ci karo, kuma ka yadda cewa ba mangararsu za a yi ba, jawabi za a nemo wajen malamai dan a warware. To me yasa kuma aka kawo hadisi sai ka ce kawai a mangara? Har ma ka ce wai yau muna da mangara, wai dama wai mangara da ya zo yi ma. Ka gane, Malam Umar? Wai ya zauna wai a miƙo mun Bukhari, yau muna da mangara, a miƙo Muslim, yau muna da mangara. Kai da yanzu dai Umar, ka ce me?
Ga maha kuma a gefe a zaune.
A shi maha shi ya san ma me ake yi da aka san ma daga ƙauyen da aka ɗauko mahaɗin nan. Kai daga ganinsa kaga mutumin karkara ne, ba a san daga ƙauyen da ya je ya ɗauko shi ba, ya kawo shi ya ajiye.
Wallahi malam.
Amma ai ba mai hankalin da zai yadda, wanda mai hankali ne zai yadda ya dinga jan baki ana kafirci? Ai ba mai hankali, wanda ɗan birni, ai dan ya san ƴan birni za su gane cewa kafirci ne, dole ya nemo ta sono ɗan ƙauye sosai wanda zai ta jawo ayar, shi ya ɗauka fassarawa ake yi. Shi wannan mahaɗin ya ɗauka fassarawa ake, ba ka ganin yana dagewa yana ta jan ayar?
Wallahi Allah an batar da mutane da yawa.
Wallahi shi ya ɗauka fassarawa ake yi. Shi ne masussuka.
Ai yanzu malam muna
Masussuka ya ɗauko shi.
Ai yanzu muna addu'a Allah Ubangiji ya ci gaba da baku ikon faɗakar da mutane har mutane su gane gaskiya.
To kaga yanzu Malam Umar ko? Umar ko sunanka?
Eh.
Malam Umar, yanzu misali ayoyin nan guda biyu, wa aqbala ba'dhum ala ba'din yatasaalun.
Eh.
A cikin suratul Safati Allah ya ce sashin su zai juya zuwa ga sashi suna zance, suna mayarwa da juna zance. Ƙarara kuma can sai Allah ya ce wala yatasaaluna, ranar gobe kiyama ba za su yi wa juna magana ba.
Eh.
Yanzu dai saboda Allah, in dai cin karo ne ake so a shirya wani makirci, ai wannan kai tsaye kawai sai a ce a Qur'ani sashin sa yana cin karo da sashi, shikenan ko?
Ai kawan magana ka ne malam da kace kafin a nuna inda hadisi ya ci karo, an nuna Qur'ani inda ya ci karo wajen sunna.
Shine yafi sauƙi a ce ko ayar Qur'ani ka ce ta ci karo da ayar Qur'ani, yanzu sai ka kawo guda 50, saboda abu ne mai sauƙi. Allah ta'ala ya ce wala yaktum, tsaya ka jima, tsayan ƙara ma wani irin wannan. Allah ta'ala ya ce wala yaktumuna Allah haditha.
Eh.
Allah ya ce ranar gobe kiyama kafirai ba za su iya wa Allah ƙarya ba, ba za su iya ɓoye wa Allah komai ba.
Eh.
Wato gaskiya za su gaya wa Allah. A wani wajen kuma sai Allah ya ce tallahi ma kunna mushrikin.
Eh, ya.
Wani wajen kuma sai Allah ya ce nan kuma sai suka yi ƙarya, suka rantse, suka ce wa Allah wai su ba mushrikai ba ne, har da rantsuwa. Can kuma Allah ya ce wala yaktumuna Allah haditha.
Eh.
Nan Allah ya ce ba za su ɓoye wa Allah gaskiyar zance ba, duk abin da yake na gaskiya ranar gobe kiyama dole za su faɗi gaskiya. To dai a ranar kiyama ɗin kuma Allah ya ce tallahi ma kunna mushrikin, za su zo kuma su yi rantsuwa, fayahlifuna lahu kama yahlifuna lakum.
Har ma su yi rantsuwa wajen ƙaryar da za su yi wa Allah ɗin. To kaga nan katamu lillahi hadisan. Can kuma aya ta ce wala yaktumuna Allah hadisa. Kaga da a ce salon masussuka za mu ɗauka, sai mu ce to yanzu mu zo za a mangara ayoyin nan.
Wallahi malam ka
Sai mu ce a zo a yi mangara, za a mangara ayoyi, miƙo, a ce miƙo Qur'ani, za mu mangari ayoyin Qur'ani. Me yasa ba mu yi haka ba?
Ga wallahi.
Me yasa ba mu ce a miƙo ayoyin za mu mangare su ba? Sai muka ce a'a, malamai za a tambaya su yi mana jawabi. To amma me yasa in aka ce hadisi ya ci karo da Qur'ani, shi masussuka bai yadda a bar malamai su yi jawabi ba, sai ya ce wa mahaɗin nan miƙo miƙo Bukhari za a mangare shi?
Wai shi abin da na fuskanta ma da shi, malam.
Eh.
Qur'anin wai ba zai yadda da fassarar malamai magabata ba, shi dan iska shine zai fassara muku yadda yake ga dama.
Shi zai fassara abin sa wani baka ji wata fassara ba yanzu da yayi, wallati ya'tuna alfahishata, wallati ya'tina alfahishata min nisa'ikum fastashidu alaihinna arba'atan minkum. Wai Allah ya ce wai a riƙe su har a gama bincike.
Eh.
A ina wannan fassara take?
Yana cewa wai idan ka a gama bincike su ko me yana da wani.
Eh, wai a riƙe su har a gama bincike. A ina ayar ta ce a riƙe su har a gama bincike? Ayar cewa tai sai an gama binciken ma ne sannan za a riƙe su. Allah ya ce fastashidu alaihinna arba'atan minkum, ku tsayar da shaidu guda huɗu. Allah ya ce fa in shahidu, idan shaidun nan suka ba da shaida, to shikenan, fa amsikuhunna, sai an gama bincike sannan Allah ya ce ai musu hukunci. To amma kaji wai ya ce wai Allah ya ce wai a riƙe su a yi bincike, in suka mutu ana cikin bincike shikenan, dama mutum yana mutuwa a kurkuku.
Wallahi wallahi malam, duk mai hankali inda ya saurari dan iskan can jiya, wallahi ba zai sake bin shi ba, malam.
Alhamdulillah Malam Umar, muna wa Allah godiya da ya tsame ka daga wannan gurɓatacciyar fahimta. Allah ya nuna maka gaskiya, kuma muna roƙon waɗanda masussuka ya yaudara suna nan, su ma muna yi musu addu'a yanda Allah subhanahu wata'ala ya haska maka, su ma Allah ya haska musu su gane gaskiya, su dawo daga rakiyar wannan zindiki.
Amin malam, Allah ya kala.
Muna godiya sosai, mun gode sosai Malam Umar, Allah ya saka. Kuma muna karatu ranar Alhamis. In dai kana jihar Kano, to duk ranar Alhamis daga la'asar har zuwa sallar isha'i muna karatu a wannan masallaci na Umar ibn al-Khattab.
Okay, to malam, insha Allah ba matsala.
Sai ka ci gaba da zuwa karatu duk ran Alhamis insha Allah.
To malam.
To Allah ya datar da mu. To jazakumullahu khairan, mun gode sosai. Jama'a, da wannan kira na Malam Umar za mu karkare. Da Allah waɗanda ba mu samu daga kiransu ba, ko waɗanda muka yi ƙoƙarin ɗagawa amma network ya hana mu ji zancensu, to da Allah su yi haƙuri su yi mana afuwa. Insha Allah ta'ala za ku ji mu tafi da sauran karatuttukanmu da muka saba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.